Lokacin da Allah ya ba mu nasara, muka yi Muslim Muslim, muka kada Christian Christian, muka yi nasara muka da Muslim Muslim, muka kada munafik munafik, muka yi nasara, muka ci nasara da Muslim Muslim. Allah ya kayar mana da tantal batete tantal batete. Wane ne ba a yi ba? Sai na ce to, namu ya samu. Na gana tanjan tanjar Yahudawa da Turawa suna son a faɗa a Afirka a tatarwatse. Sai na tashi na tafi gurin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Na ce ina son ganin ka. Ya ce gane na? Na ce zan taho, ka bani lokaci. Ya ce ka je guri kaza, da safe zan turo jirgin sama ya ɗauke ka. To ni dai wannan shine na farko a gwamnatoci. In ce za ni nasiha gun shugaba ya ɗauko jirgi ya ɗauke ni, to na farkon kenan. Muslim Muslim. Ahli suna ko kun taɓa ganin an mana haka? To a wannan an yi, kuma ne nake gaya mu. Wallahi ranar da na tafi, ranar na dawo. Ka san kwa ganin shugaban ƙasa aikin jani. To da na je, minti na 25 a sama, sai muka sauka lafiya da sunan Allah. Jirgin sama ikon Allah, a tashi da ikon Allah, a sauka da ikon Allah. Ina zuwa ga motocin security iri iri. Na ce ainihin kun gani ba ni da uniform na soja. Aka ce shiga. Sai gidansa aka ce ana can ana rantsar da shi, muna son a ganka a gurin. Na ce ban da ni. Na ce na ruwana da rantsarwa ku, ni ba ne za a rantsarwa. Kuma tun da nake wazi yayi ba wannan karan ne muka taba cin nasara. Kun taba gani na a gurin rantsarwar? Na ce ba za ni ba. Suka ce to da Allah ka dan jira a gama rantsarwa zai zo. Na ce Allah ya kawo shi lafiya. Muka zo muka yi sallama, aka kai ni wani ɗaki. Wallahi tallahi gashi a zaune gani ni da ya tashi ba yana ce mun she kaza kaza. Wallahi ban gane shi ba ne da farko, ashe shi ne. Na ce ranka ya daɗe, ya nuna mun kujera, muka zauna mu biyu. Na ce na zuwan taya kamar na ne, Allah ya ba mu nasara. Na ce to ka riƙe musulunci da kyau. Na ce to da Allah na roƙonka, bayan wannan abubuwa ka ku rufe mun ƙofa. Ba zan zo gurinka neman kuɗinka ba, amma ni ba kuɗin ne da ni ba, gwargwadon nawa nake yi amfani da shi. Wallahi kafin Ahmad Bola Tinubu ya zo, gwamnatinsa ta fara raba shinkafa, kafin wato Dangote ya fara raba shinkafa, kafin AA Rano ya fara raba shinkafa, kafin na kusa da shugaban ƙasar na yanzu su raba shinkafa, har a sa sunana a wani. Wallahi na kusan shafa shekara 30 ina raban gero da dawa, kuma sunan mutanen na nan, kana so ka zo baka. Da haka ka rage wa kanka nauyin alhaki. Kakka soke ni da shinkafar Tinubu, kakka soke ni da shinkafar Dangote. Wallahi bayan ya kawo ta hatta kusan karewa, buhun ma ban gani ba sai daga baya. Ga mutane na sun sani haka ne. Da na je gurinsa bayan na dawo, sai na ga ana har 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 ana nema a gwara da Najeriya da Nijar. Da na sake ce ranka daidai, na zo, ya ce to za a zo a ɗauke ka. Sirr, sai ga jirgin sama. Wallahi alhamdulillah, ni wannan jirgin sama da ɗayan matura ne suka tuƙa ni, Amerikawa. Na sa algaba ta rawani kawai, suna min leburanci suna tuƙa ni. Muka ji annabi na ce a wannan kalan abin da ya sa na zo maka, na ce na ga an kafa tarko. Abin da Turawa suka yi mitin a Ingila shekara wajen kusan 200 da wani abu, Suna son su hana su haɗa Afirka faɗa. Na ce na ga ana so a haɗa mu da Nijar faɗa. Na zo ne in roƙe ka dan Allah, ni naka ne, kai nawa ne, dan me ni musulmi kai musulmi, kanin kama dan uwanka musulmi ne, akan hakan kuma ni na zo ne wa'azi a zaɓe ku. Ya ce Allah ya maka albarka. Na ce, ya ce amin, zama Allah ya maka albarka. Na ce da Allah kar ka yarda mai faɗa da Nijar. Ya ce ba zan yi ba. Ya ce maganar da ka ji kana na faɗa ko da ka ji kaushi, ya ce ni na yi karatun allo. Ya ce malamin karatun allo saboda educationist ne, ya ce idan yana son ka yi karatu da kyau sai ya ɗaga maka yar bulala haka, sai ka kama karatu bismillahir rahmanir rahim. Ya ce ba dukan ka zai yi ba, so yake kai karatu. Ya ce to haka nake musu. Ya ce ba zan daki kowa ba. Na ce to Allah ya taimake ka, Allah ya tsare maka gwamnatinka, kaza kaza. Shikenan aka dawo da ni tasha, aka ɗauko ni kuma minti 25 ina garin da na tafi. Ikon Allah, rana ɗaya na je, rana ɗaya na dawo. Don me? Don Allah ya yarda. Kuma daga cikin shawarar da na bashi, na ce ka sa malamai su je su musu wa'azi. In Allah ya yarda, mu musulmi ne, su musulmi ne, kowa zai ga girma da daraja Alƙur'ani zai fi da mu da su. To a satin nan magana dai ta fito, wani janar na soja daga Najeriya ya tafi Nijar, ya je an tattauna abin da suka yi, mu ba za mu iya ji ba, harkar su ta manya. Amma cikin abin da aka tattauna, mutanen Nijar sun ce ai mu abin da ya sa lokacin nan kanmu ya yi zafi, muka ce ba wanda ya isa ya sauka a ƙasar mu. Ya ce sai kuka ce to ga malamai nan, ga sarakuna, suka ce in malamai ne sarakuna za mu saurare su. An yi hakan ko ba a yi ba? To ni da na je na yi kiran da malaman da suka je, Allah ya mana albarka. Haka wanda suka goyi bayan mu, Allah ya mana albarka. To da ba a yi faɗan nan ba, ci gaba ko koma baya? Allah mun gode maka. Na yaba wa 'yan Najeriya, na yaba wa shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da ministocinmu da majalisunmu. Na yaba wa shugaban ƙasar Nijar da 'yan majalisunsa da prime ministeransa. Allah ya mana albarka duka. Allah ka taimake mu kada Turawa su jefa mana mugun ra'ayi. Na yaba wa 'yan majalisar dattijai da na dokokin Najeriya da gwamnonin Najeriya da 'yan majalisun ƙananan hukumomi. Na yaba wa na Nijar a tsarin nasu. Allah ya taimaki kowa daga cikinmu. Allah ya ɗaga darajar wannan ƙasa. To a waiwai fa jama'a, nan gaba in gwamnati tana magana za mu ringa ganewa, don Turawa sun bar mana cin duhu. Ya ce shugaban ƙasar ka sai ya yi wa ƙasa jawabi da turancin Ingila, da mai sussuka da kowa da bata jin turanci ya ta turanci, shi ma bai iya sosai ba. Mu kuma da ba ma ji ba mu ji ba, amma wai kuma a kanmu ake taunawa. To na ji an ce Nijar ta ce za ta dawo Hausa. Yanzu da Allah shugaban ƙasar mu yana magana da Hausa, za mu ji ko ba za mu ji ba? In yayi da Yarabanci, Yarabawan ba za su ji ba ko za su ji? To Hausawan da ke jin Yarabanci a Najeriya ai suna da yawa, haka ne? To da Lagos da Ibadan da Ingila, wanne fi nisa? To aka ji turancin Ingila ma, balle na nan Lagos cikin gida. Eh jama'a, Mali ta ce za ta dawo harshen ƙasarta, kuma a waiwai sun ce Hausa za su ɗauka. Ta Afirka ta sake ɗinkewa ko ba ta ɗinke ba? To inda ba musulun musulun ɗin fa? Ta halumar musulmi, wallahi ƙuri'ar mu ba kayan banza ba ce. Wallahi mu ba musulmi inda muka ga musulunci shi ya ƙarfi, ga musulmi a gaba, ga musulmi a baya.
Kar mu ce musulmi shiga gaba, mai kashe ka ya bi ka a baya. Ba hikima. Muslim, Muslim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.